الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna neman taimakon Allah, muna neman gafarar Allah, muna neman Allah ya kare mu daga munanan ayyukanmu da kuma ainihin wato sharri da muke kullace a cikin rayukanmu. Wanda duk Allah ya shiryar da shi ba wanda zai batar da shi, wanda kuma duk Allah ya batar da shi ba wanda ya isa ya shiryar da shi. Ina shaidawa babu abin bautawa da dacewa da cancanta sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi shi kadai, kuma annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma bawan Allah ne. Ku sani cewa mafi gaskiyar zance shine littafin Allah, kuma mafi kyawun shiriya ita ce shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mafi sharrin al'amura su ne bida'a, abubuwan da aka kirkira wanda ba su da asali, ba su da tushe a cikin addini. Kuma dukkan wata bida'a da kuka sani bata ce, kuma dukkan wata bata tana cikin wuta. Allah kare mu da fadawa cikin wutarsa. Bayan haka ya koyi uwana musulmi, wannan huɗuba ta mu ta yau tana magana ne akan haɗarin aikata sabon Allah da kuma bayyana shi a fili. Abu ne guda biyu. Akwai shi aikin saɓon, zunubinsa daban, akwai kuma bayyana saɓon a fili. Idan an fahimce ni, ko saɓon Allah mutum zai yi, ka zauna, ko saɓon Allah mutum zai yi, to ya yi a ɓoye, shi ya fi ya fito fili ya bayyana. Akwai keta dokar Allah a ciki, akwai rena hukuncin Allah, akwai wasa da shari'ar Allah, akwai gayyato fushin Allah a cikin dukkan zunubi. Duk wani saɓon da mutum zai fito fili yana yin sa a fili ƙarara, saboda babu wata gwamnatin da za ta hana shi, ba wani ɗan sandan da zai hana shi, ba wani soja da zai hana shi, ba wani jami'i na gwamnati da zai hana shi sabon Allah. Kuma Allah ba ganin sa yake yi ba, da aka bari ya fito fili ya keta dokar Allah ya yi a fili. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Ga ayoyi nan da yawa a cikin Alƙur'ani, za mu ɗan ba da misali ne kawai, ba za mu iya gama su ba. Allah ce innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu. Lalle waɗanda suke son alfasha ta yaɗu, zunubi, saban Allah ya yaɗu a cikin masu imani, wannan suna da azaba mai raɗaɗi fi duniya wal akhirah. Lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah. Menene sha'awar yaɗa alfasha a cikin al'umma? Aikata sabo. Asalin wannan aya ta sauka ne dangane da jan kunne ga mutanen da suka ɗebi bayanai na ƙarya akan Nana Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallama, suna yaɗa ƙarya cewa ta yi zina, wal iyazu billah. Da haka Allah ya kuɗin goro, duk wanda yake sha'awar ya ga alfasha, wanda yake son ya ga zunubi, yake son ya rinka kallon sabon Allah yana yaɗuwa, to yana da azaba mai raɗaɗi. Wannan fa so kake yi kawai, ba wai kayi ba. Ina waɗanda suke shiga gidajensu su ɗauki waya su kunna suna kallon tsiraici? Ina waɗanda suke zuwa su shiga YouTube suna yaɗa barna, suna yaɗa fasadi? Ina wanda suke shiga ɗaki a falo da su da matansu suna kunna blue film, Suna kunna tsiraici. Mutum musulmi mai sallah mai azumi yana iya kunna talabishin ɗinsa da shi da matarsa, yana kallo ana zina, a haska al'auran namiji, a haska al'auran mace. Wannan yaɗa alfasha ne. Allah ya maka ni'ima, ya baka gida, ya baka lafiya, ya baka sana'a, ya baka kuɗin da zaka sai talabishin ɗin, wani ko rediyo bai da ita. Ya baka lafiyar da zaka gani a yayin da wani ɗan uwanka yana kwance a asibiti, sai dai a mirgina sai a zaunar. Amma ka samu dama, ka samu dama, ka kunna ɓarna, kana kallo yayin da wani ɗan uwanka yana kwance a asibiti, nema yake ya samu kafar da zai miƙe ma ya zo masallacin unguwarsu ma a gan shi. Duk wanda yake yaɗa barna ko yake taimakon yaɗa barna, wallahi ya shirya gamuwansa da Allah. Kuma duk azabar da kuka ga Allah ya yi ta a duniya ga mutanen da suka gabata, wallahi akan aikata zunubi ne da laifi ya musu. Zunubin da ake aikatawa a ƙasan nan cikin wannan al'umman ya yi yawa. Keta dokar Allah ta isa. Allah ya ce baya son a bayyana mummunan abu. La yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. Hatta magana mummunar magana Allah baya so illa man zulim, sai wanda aka zalunta. Duk magana ko in dai magana mara kyau ne, mara daɗi ne, Allah bai so a bayyana ta. Amma yau ku duba yadda kafafenmu na yaɗa labarai da wayoyinmu suke cike da batsa. Yanzu mutum magani zai zo yana sayarwa na gargajiya, wallahi idan ya buɗe baki yanka wata magana ba za ka iya wucewa ta gurin ba. Masu sai da magunguna na gargajiya, masu batsa, masu sai da maganin ƙarfin maza, masu batsa, masu sai da maganin mata, masu batsa, masu yaɗa alfasha. In an yi magana mutum ya ce yana nema abinci, wallahi sai Allah ya kama ku. Ku tuba zuwa ga Allah. Kuma wajibi ne ga sarakuna, wajibi ne ga hukuma, wajibi ne ga wanda suke da dama su kafa doka akan masu zuwa suna yawo da sifiku suna maganganun batsa a ciki, suna sai da maganin gargajiyan nan. Ya saba wa tarbiyyar mu, ya saba wa addinin mu, ya saba wa mu'amalar mu. Da haka wannan abu ne mai muni ƙwarai. Wallahi akwai abin da aka faɗe shi a gaban yaro ne ƙarami sai ka kifa kanka. Da waɗanda suke zuwa su tara iyalansu gaba ɗaya a kunna abin kallo, mata suna rawa suna rungumar junansu da 'yan uwansu maza a gaban 'ya'yanka, kana koya musu ne ku yi. Ana haska zina a gaban 'ya'yanka, kana koya musu ne su yi. An samu wani yaro ƙarami ɗan firamare ya je danne ƙanwarsa, aka haushi duka, ya ce a talabishin ɗin baba ya gani. Bai da laifi, dama bai da zunubi a kan shi, ubansa shi zai ɗauki laifin. Ku nuna wa 'ya'yanku alheri, kar ku nuna musu sharri. Ku koya musu alheri, kada ku koya musu sharri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya haramta alfasha wanda ta bayyana da ta ɓuya. Qul inna ma harrama rabbi alfawahisha ma zahara minha wa ma batan. Da saban Allah da zalunci ba tare da hakki ba Allah ya haramta. Yana daga cikin masifu da Allah ya jarabu wannan al'umma da muke ciki a yau, ya koyan uwana musulmi, bayyana saban Allah a fili, yaɗa ɓarna da fasadi a fili ƙarara. Kaga mutum musulmi, malam musulmi fa mai sallah, ina cewa musulmi saboda sallah tana da kima, sallah tana da daraja, sallah tana hana alfasha. Yana tafiya da yarinya mace balagaggiya budurwa, yana rungumanta a titi a gaban kowa. Wai wannan wai shine birnantaka, ƙauyanci kenan da rashin wayewa. Yana rungumar mace a fili. Yau yaranmu a makarantu, a jami'o'i, a kwalejoji, 'yan mata da samari, Hannu da hannu suke sawa suna gaisawa. Almujahara bil ma'siya. Da ka gaisa da mace gwanda ka rungumi gaushin wuta ya fi maka sauƙi. Da ka sa hannu ka riƙe hannun mace ku gaisa, gwanda ka rungumi gaushin wuta shi ya fi maka zaman lafiya. Amma yau yara is common a makarantu gaisawa suke, kai wasu har hogin juna suke yi. Mai hogin runguma? Idan an je hutu an dawo, ko an je gida an dawo, ko za a haɗu, sai ka ga yarinya ta miƙa ƙirjinta, namiji ya rungume ta, su matse juna a fili ana kallo. Almujahara bil ma'asiya, wannan bayyana saƙo ne, wannan haram ne. Kuma wannan yarinyar yau ita za a kai ta ana guda a kai ta gidan wani. Ai kun cuce shi, ai kun zalunce shi. Wai wannan yau gobe ita ce za ta zama uwar wasu. Yanzu wanda take wannan ta isa ta ce wa yarta ta sa hijabi in za ta fita. Zinace zinace da ɓoyewa ake, yanzu a fili ake. A ƙararren mutum zai zo yana bayanin ya lalata 'yan mata kaza. Ga sunan abubuwa malam ba a cewa komai. Wasu kuma sai mutum ya je ya aikata abu na laifi a ɓoye, sai kuma ya zo yana yaɗawa yana bayyanawa wai shi tsagera ne. Aw yartakiba al-insanu shay'an sirran fayasturuhu Allahu azza wa jalla walakinahu yukhbiru bihi ba'da dhalik. Ya je ya aikata laifi ba wanda ya gani, Allah ya suturta shi, sai ya zo bainar jama'a a gaban mai shayi zai bayyana abin da ya yi. A majalisarsu da suke zama zai bayyana tsiyar da ya aikata. Jama'a, bayyana saƙo laifi ne. Ko da ka yi wani abu na saƙo ka ɓoye, kar ka faɗa. Tunda Allah ya suturta ka ana ganin ka da rigar mutunci, to kar ka zo ka bayyana wannan tsiya da ka aikata. Ibn Hajar yake cewa ai abin da ake nufi da almujahir, mai bayyana saƙo, shine wanda idan ya zo yin abu na laifi sai ya yi a fili ko ya ba da bayani bayan Allah ya suturta shi. Ya zo a cikin hadisi ingantacce, annabin rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullu ummati mu'afa, duk wata al'umma ta Allah ya mata afuwa. Ku ji fa, dukkan al'umma ta Allah ya yafe mata, Allah ya mata afuwa illa mujahirina, amma banda masu bayyana sabo a fili, su banda su. An yadda kowa za a yi mai afuwa, amma banda wanda yake bayyana sabon Allah a fili. Mala har gasa fa ake ta tsare shi, ce in ka isa ka zo cikin kasuwa ka yi tsirara zigidar ce, sai ce nawa za a bani, a yi ciniki da shi, wallahi zai kwaɓe riga ba wando zigidar ya fito. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina iyayenmu mata, ku sani cewa bayyana ƙirjinku sabon Allah ne, bayyana gashi sabon Allah ne, saka matsatsin kaya a fitar da shi a fili a bayyana wa duniya sabon Allah ne, ɗage zani, ɗage siket, ƙwauri ya bayyana, cinya ta bayyana, sabon Allah ne. Amma yau mace za ta je ta ɗauko a tamfarta, ta je a ɗinka mata, a tsage ƙirjin gabaki ɗaya, ta saka zani, ta saka rigar mamanta, ga alamar mamanta a fili, wai ado ne wannan. Almujaharatu bil ma'siya, wannan bayyana sabon Allah ne, ya saba wa tarbiyar musulunci. Fitar da gashi, almujaharatu bil ma'siya, bayyana sabon Allah ne, haramun ne mace ta da gashi. Amma yau burgewa ne in za su yi kitso sai a kwantar musu da wani gashi haka ya sako ta kan kuncinsu, burgewa ne. Ko a zo ɗaura ɗan kwali a ɗaura shi rabin kai, wai burgewa ne. Yau har breziya mata suke zuwa saya, 'yan mata na soso da waya da ƙarfe a ciki, su sa a gabansu ya yi fum don su nuna wa mutane, alhali ba komai a ciki, tsumma ne kurin da soso. Ga ƙarya, ga fushin Allah.
Kuma abun baƙin ciki, matar Bahaushe Bafulatani ba za ta yi wa mijinta wannan ba. Yau wannan ado da bayyana kwalliyan nan da ake yi, da wa miji ne za a yi masa a gida, da alhamdulillah sai a ce Allah miki albarka, kin kyautata wa mijinki. Amma ba za su yi wa maza ba. 'Yan matan zamani ne, a titi suke yi. Sai ka aure ta ka je ka ga shirme ka aura. Amma a gida ba za su yi ba. Matanmu sun iya bayyana kwalliya da ado. Idan za su fita unguwa, wata rikici take da mai gidanta akan watsa ruwa, amma in za ta je unguwa sai ta yi minti 30, 40 a gaban miro, ta goge can, ta makale nan, ta rataye wannan, ta yi wannan, saboda almujaharatu bil ma'asiya. Ana so a fita a bayyana kwalliya, a bayyana ado. Kin yi aikin banza, kin yi shirme. Duk tsiyarki, mijin nan ƙwaya ɗaya shine rabanki. Wancan da kika nuna masa sabon Allah ne, shi kuma wannan da zaki nuna mai a gida, da kin yi da kin samu lada. Ka ga mace tana tafiya malam, cinyata a fili, almujahara bil ma'asiya. Ku duba yau biki da auratayya da musulmi suke yi yau. Idan an je gidan fati, idan an je gidan taro, idan an je gidan wane ne, idan an je an kama event center, ku duba 'ya'yan musulmi yau amare, irin ƙazantar da suke fitar da ita na tsiraici, sai wanda Allah ya kuɓutar. Wai birgewa ne yarinya amarya ta fito tsirara, kana ganin wandanta. Wata an yi irin wannan taron bikin, pant ɗinta ma ana kallon shi, pant. Breziya ko ba a sa ta, kyalle ne ake samu, kyalle haka ake samun kyalle sai a rataye kurin a wurin. Nan gaba ma tsirara ina jin mutanen za su rinka fita. Kuma abin bakin ciki, a haɗu da uwar miji da uban miji a filin, a ɗakin taron, da uwar amarya da uban amarya a haɗu, surukai gaba ɗaya a haɗu, da abokanan miji da abokanan uban miji. Sai dai mai mutunci da ya ga shi ya fi ƙarfin a gayyace shi wannan mummunan taron. Wai wannan wai shine kamala. Wani lokacin har da manyan mutane a gabansu, yarinya ta fito tsirara, ana mata kiɗan ango da amarya, tana kada jikinta, tsiraici yana bayyana, ana yanka kek, ana rawa, ana runguman juna. Da kimanka da dattijantakanka, ka kusa kana fuskantar kabari, kana fuskantar mutuwa, ana gayyatanka irin waɗannan tarurruka na ƙazanta, na fusatar da Allah, na sabon Allah, na fitowa fili a yaƙi dokar Allah, kana zaune. Sai daga baya ka zo mana masallaci, ka zo mana sahun gaba, ka zo mana kaza, ka ce wai kai dattijo ne, wai kana cikin dattawan gari. Tuntunin ka zubar da kimarka da darajarka. Bai kamata mabarnata suna yaɗa barna muna goyon bayan su ba. Duk mutumin kirki in ana ƙazanta tashi yake bar wurin. So mun ga wannan abun yayi yawa, muna ɗiban al'adun da ba namu ba, ɗabi'un da ba namu ba, tarbiyyar da ba tamu ba. Haka za a zo a ɗauki amaryar nan a kai ta, kowa yana gani, kuma ana ɗauka a waya a duniya, kowa yana kallo. Almujahara bil ma'asiya, bayyana saban Allah. Annabi ya ce kullu ummati mu'afa, duk al'ummata an yi mata afuwa, an yafe mata, illa almujahirin, banda masu bayyana sabo a fili, su ba a yafe musu ba, su ba a yi musu afuwa ba, in ji annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kai uba ina kake? Ina daurinka? Ina rol naka kai uba a matsayinka na uba mai cefane, mai ɗaukan nauyi, mai kulawa? Ana tsiraici a gidanka. Yanzu mutum yana zaune, yarsa za ta fito tsirara, yana kallanta, wallahi bai zai mata magana ba. Momi za a fita ne, to Allah kiyaye sai an dawo. Haba alaji, cewa za ka yi ke koma ki sa hijabi, je ki rufe jikinki, in ba ka ba zan hana ki fita, kar in sake ga kin fita kin yi wannan shiga kafirci. A garin ka ya ɓaci, ka nuna fushinka saboda an saba wa Allah tabaraka wa ta'ala. Rashin yin wannan shi ya jefa mu halin da muke ciki. Allah ya zo ya jarrabi mutum a gidansa da wani ciwo ya gagara gane kanshi. Ka bari ana saba wa Allah ne baka hana ba. Allah ya zo ya hana ka biyan wata buƙatar kai ta neman wani abu, ko kwangila, ko harkar gwamnati, ko sana'a, ko nema, Allah ya hana ka.
Ko Allah ya jarrabe ka da abokanan gaba, kana rayuwa suna neman sare ka, ka kasa gane me sirrin saboda ka ƙi ka sa a bi dokar Allah a gidanka. Ka ji da kanka da kanka ma tukunna ya za ka ƙare da Allah yanda zuciyarka tafi ƙarfinka, amma gidanka kai da shafane, kai da wahala, kuma ba za ka ba da doka ba. Mu daina barin yaɗa saɓon Allah yana bayyana a cikin gidajenmu. Mutum Allah ya suturta shi amma ya zo ya bayyana. Malamai suke cewa duk wanda yake bayyana saɓon Allah to yana aikata munanan abubuwa kamar haka guda biyu a mafi ƙarancin lissafi. Na ɗaya, bayyana saɓon shi karan kansa laifi ne a wajen Allah. Ko giya za ka sha, shiga ɗaki ka ɓuya ka sha, ba wai don an halatta maka ba, kar ka koya wani. Yana daga cikin bayyana saɓo, gidajen talabishin, gidajen rediyoyi su rinka sanya fima-fimai da ke lalata tarbiyyar mutane. Akwai fima-fimai da na Hausa da na Turanci da na Indiyanci da na kaza da na kaza da ake haska su, wallahi rugurguje addini suke, kuma masu shi sun yi ne da niyyar ɓata musulunci da ɓata tarbiyyar 'ya'yan musulmi. Almujahara ne bil ma'asiya, bayyana sako ne mutum a gidan talabishin ɗinsa ko ya biya kuɗi ana bayyana wannan, 'ya'yan musulmi suna kallo. Mu muna da doka da Allah ya halatta mana mu ga kaza ko kar mu gani. Da yaɗa maganganu waɗanda suke na batsa. Yanzu akwai shirye-shiryen da ake kawai fa ƙarya ce ake zama a yi ta ƙarya. Mutum ya ƙirƙiri ƙarya a yi ta dariya. Wannan ma ya ƙirƙiro tasa ƙaryar a yi ta dariya, wai a shaƙata. Wallahi duk wanda ya yi ƙarya ya gaya wa mutane suka ji, manzo Allah yana faɗa cewa ya ƙirƙiri ƙaryar da babu ita don ya sa mutane dariya, ya tanadi wurin zamansa a wutar jahannama. Duk yana cikin almujahara bil ma'asiya. Abu na biyu shine ya aikata aiki irin na mahaukata. Haka malamai suka ce, talabbusuhu bi fi'lil majanin, ya aikata aiki irin na mahaukata. Mara hankali, mara tunani shine zai iya fitowa gaban Allah, gaban Allah Tabaraka wa ta'ala, ya aikata sabo a fili gaban al'umma ana ganin shi ya aikata wannan. Malamai suka ce waɗannan masu bayyana sabo su ne waɗanda ba sa neman afuwar Allah, ba sa rayuwa a cikin afuwar Allah. Yaɗa fasikanci, at-tahaddusu bil ma'asi, zance na saban Allah Tabaraka wa ta'ala haramun. Ibn Taymiyyah Allah masa rahama yake cewa innal mudhhira lil munkari, duk wanda yake bayyana munkari yake bayyana sabo, yajibu al inkaru alaihi alaniya, wajibi ne a yi masa inkari a fili. Yau fa abin da ake a ƙasashenmu, a jihohinmu, a garurukanmu, sabulu za a zo ana sayarwa, ko biskit za a zo ana sayarwa, ko wani abu za a zo ana sayarwa. Wallahi malam sai a ɗebi ƙarci mata balagaggu su saka matsatsen kaya a kunna kiɗa, a kori kura guda za a ɗauko a sa mata kayan sauti, su sauka ƙasa, su tsare hanya, su sa gosulo, su ta tiƙa rawa, saboda kawai wai ana sai da sabulu, ko ana sai da wani omo, ko ana sai da wani abinci. Yara ƙanana abin tausayi, ka zo ka ga suna kallon balagaggun 'yan mata suna rawa, suna kada jikinsu, suna tada fitina. Yau fa wasu mutum zuwa zai ƙofar shagonsa ya ɗauko ƙato sikirin talabishin ya zo ya rinka sa kasassuka kawai na fima-fimai. Almajirai suna wucewa suna gani, yara ƙanana suna wucewa suna gani. Shi fa ba wa'azi ya sa ba, ba fa karatun Ƙur'ani ya sa ba, a'a fim ne zai sa na tsiya. Wani abun wallahi kai mai kunya in ka zo wucewa kaga ana yi ba a cewa komai. A fima-fimanmu ne fa za ga an ɗauko mutum ya zo ya kwanta a gado, mace balagaggiya ta zo ta kwanta, sun ɗauko mayafi sun lulluɓa, sun shiga sun rufu. A fima-fimanmu almujahara bil ma'asiya. Namiji ya zo yana rawa, mace tana rawa, suna kada jiki, tun suna nesa su zo su haɗe. A zo ana nuna namiji yana sumbantar mace, Almujahara bil ma'asiya, bayyana sabo ne wannan. Kuma wannan ta sa Allah yake cire mana albarka a cikin amfaninmu, albarka ya cire mana a cikin kasuwancinmu. Ai ta roƙon Allah, Allah ya bada ruwa, ya bada damana, sai ruwan kuma ya zo Allah ya kawo shi, ya haɗo shi da masifa, ya ta ambaliya, ya ta sa asara. Amfanin gonan an noma shi ya nomu, ya yi kyau, abin sha'awa. In Allah ya banko wani ruwa aka yi awa 3 ana yi, sai a nemi gurin a rasa. Duk mutane afala ta aqiluna, ba ku hankalta. Allah ya jarabe mu ba zaman lafiya. Fushi ne Ubangiji yake da mu. Dan uwanka ya sace ka, ya kai ka daji, a yi cinikinka kamar yadda ake cinikin raƙumi, rago, a ba da kuɗi ko a kashe ka, ka ga mutuwa ƙiru da muzu. Ba mala'ikan mutuwa ba, ɗan adam ne zai yi maka kisan wulaƙanci. Kana da daraja, kana da kima, a jaka a ƙasa, a tozartar da kai. Kai ma baka bi Allah ba ne, ko al'ummarka bata bi Allah ba ne. Zalunci yayi yawa, rashin gaskiya yayi yawa, san zuciya yayi yawa, rashin tausayin talaka yayi yawa, rashin mutunci ya yawaita. Da haka ana rayuwa ce rayuwar kashin dankali, babba a sama, ƙarami a ƙasa. Ƙarami ya sha nauyi, ya sha wahala. Ba ma tunawa da irin abin da Allah ya yi mana. Mu tuna na ƙasa da mu, mu tuna hakkin Allah a kanmu. Ba ma yi. Sai Allah in ya zo ya ta jarraba mu da abubuwa da yawa wanda mu san hawa ba, ba mu san sauka ba. Babban makasudin wannan huɗu ba shine wani abin da ya faru a jihar Zamfara a wannan sati da ya gabata. Kamar yadda kafafen yaɗa labarai suke faɗa, gidan rediyon BBC suka kira ni, suna neman su hira da ni akan wannan abu. Kamar yadda na kira wasu daga cikin jami'ai na Hizba wanda su suka yi wannan ƙoƙari na magance wannan matsala, Allah musu albarka. Wani abu ya yi muni, kamar yadda masu faɗa suke faɗa yadda aka gani. Wai wani ne wai ya fito ya ce wa wata, in ke kin isa ke yar iska ce, zo mu zina a fili. Ita ma ta ce in kai ma ka isa ɗin bismillah. Ya ce ya isa, ita ma ta ce ta isa. Ƙarara suka fita suka kwabe kaya, kawo kowa yana gani. Ta ce kai in ka isa, ya ce ke ma ba ni dama in kin isa. Ta ba shi daman, kuma suka yi abin saboda tsabar rashin tsoron Allah. Magana tana hannun kotu. Allah ya saka wa hukumar Hizba ta jihar Zamfara. Daman kuna ƙoƙari, ƙoƙarin ku yana bayyana. Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya taimaki shugabancin ku, Allah ya haɗa kawukan ku. Ku sani cewa yin irin wannan barna a jihar Zamfara ba daidai bane da yi a sauran jihohi. Duka jihohi ne ba a yarda a saba Allah ba gaba ɗaya, amma jihar Zamfara mu Najeriya muna kishin wannan jiha don ita aka fara ɗabbaka shari'ar musulunci. So yin wannan cin fuska ne ga addinin Allah, cin fuska ne. Matukar ya tabbata an yi wannan abin, to wajibi ne ku tsaya tsayin daka da gwamnan Zamfara da manya-manyan hukumomi na Zamfara, ku tsaya ku kori wannan barna, kar ku bari a buɗe wannan barnar don za ta yi yaɗo ta shiga sauran jihohi. Matukar wannan abu ya tabbata an yi, to ya kamata a nuna duniya cewa lallai akwai musulunci a jihar Zamfara. Wannan abu bai yi ba a ce mutum ya fito a fili karara ya danna mace ya yi zina da ita, kuma ita ta yadda. Almujahara bil ma'asiya. Irin waɗannan ƙazanta da rashin mutunci da mutane suke yi, shi yasa Allah yake jefa mu a cikin wannan yanayi. Yanzu jihar Zamfara da ake cikin wannan hali da ake neman addu'a, ake neman zaman lafiya, a zo a yi wannan a fusata Allah kuma du. A yayin da ake cikin wannan mummunan yanayi a wannan jiha, muna kuka, muna zubar da hawaye, muna tausayi, muna jin damuwa, sannan a zo a buɗe wannan ƙofa masu barna su zo su yaɗa wannan barna, hukuma ta zuba ido ta ƙyale. Wallahi bai dace ba. Kuma duk mutumin da ya zama shugaba ga al'umma, wallahi tallahi ya sani akwai nauyin al'umma a kansa, ba ɗaya ba ba biyu ba barkate, kuma sai Ubangiji ya yi hukunci a kansa matuƙar bai ɗauki mataki ba. Yanzu malam, saboda tsabar renin Allah da rena shari'ar Allah, Wannan duk ina gaya muku ko musulmi ne fa suke wannan abun, karkace wai kafiri ne. Masu wannan abun fa musulmi ne kamar yadda ake faɗa fa. Yanzu musulmi zai iya wannan rashin kunya? Mutum ya zo ya ɗauki wani, ana ba da labari, mata yake da su guda uku, gaba ɗaya a rana ɗaya ke kwana da su a ɗaki ɗaya. A cikin wannan al'ummar ya ajiye su a ɗaki ɗaya. Wallahi wani ya zo yana gaya mu, yana ban labari, yana mun fatawa, ya ce a gado ɗaya ya shimfiɗa ɗaya ta nan dama, ɗaya ta hagu, kuma ya jima'i da su saboda ba shi da mutunci, baya tsoron Allah. Kuma a gaban ɗayar kuma tana gani. Ko satin nan an kawo mun fatawa ta mata tana cewa ita gaskiya wannan abun ya ishe ta, mijinta abin da yake ba ta jin daɗi. A ɗaki ɗaya ya haɗa su, shi wannan mai tsoron Allah ne sai saka labule. Ka duba bala'i fa da rashin mutunci. Ɗaki ɗaya, wannan ɗaki, wannan ɗaki, kawai labule ya raba musu, ga gadon wannan, ga gadon wannan. Duk mu'amalar aure da yake yi da wannan, wannan tana ji. Shine ɗayan ta ce ita ba za ta yadda da wannan rashin kunyan ba. Amma amsar da ya bayar ba matarsa ba ce. Mutum ya jera iyalinsa, ya jera mata. To akwai wanda kuma shi ba ma wannan ba, zinar yake yi, matan yake jerawa a ɗaki ɗaya suna kallonsa. Almujahara bil ma'asiya. Akwai wanda suke saban Allah suna zinan, kuma wallahi al'azimu su sa 'yan matan su kunna waya suna musu bidiyo. Akwai wanda sai sun kafa bidiyo akan gadan sai su zauna su yi. Akwai wanda shine yake yi yake ɗauka, wai dan wai ya riƙe wannan bidiyon saboda wannan yarinyar ya riga ya gama da ita, in ta mai rashin mutunci nan gaba shi ma ya mata. Idan ya zo postin sai ya yanke kansa sai ya tura. Almujahara bil ma'asiya. Mutum ya zo ɗaki ya ɗauko 'yar mutane ya kunna waya, saboda yana da waya mai tsada mai ɗaukan hoto, yana lalata da 'yar mutane yana ɗaukan hoto. Da yake banza ne shi bai da wayo, in ya koma gida matarsa tana bincike kuma ta je ta gano wannan. Ni da nake gaya muku wannan baran iya irga muku iya kes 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 na matan aure da mazajensu na kashe akan wannan abun ba. Malam wallahi tallahi ina da shi a wayarsa gashi nan. Ya je ya tara 'yan mata guda kaza, wannan tana sumbantansa, wannan tana jan kafarsa, wannan tana shafa shi, wannan tana yi mata kaza. Shi kadai ta ce wannan wani irin mutum ne, ba zan zauna da shi ba. Amma haka za mu ce su yi haƙuri, zaman aure sai haƙuri. Mu ta ba wa matan nan haƙuri, ana musu rashin kirki a gida ba amana. Almujahara bil ma'asiya. Idan nai ta buga muku misalin abin da wannan al'ummar take yi na bayyana sabo, wallahi al'azimu malam ba zai lissafu ba. Banda maganar shan giya, mutum ya je musulmi ne fa, ba na magana kan da ba musulmi ba, ba da shi nake ba, ba ruwana da shi. Ina magana kan mai sallah. Mutum yana sallah a fili ya je ya zauna a kafa mai teburin shan giya. Allah ya haramta shan giya. Alhamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijisun min amali shaitan. Amma wallahi mutum zai kafa teburin giya yana sha. Malam yanzu a wurin fati ake shan giya fa. A wurin fati, wurin taro, sai a zo a kawo lemuka kala kala har da giya. Wai wani an yi magana aka ce, oga ya aka kawo giya? Ce ina da abokanai masu shan giya. Da haka da ya zo siyo lemuka na entertainment da za a raba a wajen walima ko wajen fati, har da giya ya kawo, saboda a cikin abokanansa akwai masu shan giya, kada su zo bikinsa ce ba giya, a ce ya je baya. Da haka zai sai giya ya bayar, wanda zai sha giya ya sha giya, mai shan lemo ya sha lemo, mai shan ruwa ya sha ruwa. Giya a fili, giya. Mutum musulmi ya cire kuɗinsa ya siyo wa ɗan uwansa, wai ana masa biki. Wannan ba dole Allah da rabe mu da bala'in da muke ciki ba. Wallahi duk masifar da kuka ta same mu, ku daina kai tunani nesa, tsabar saban Allah da zunubi da muke ya isa. Malamin makaranta malam a kama shi yana lalata da yarinya a makaranta. Yanzu wannan ba almujahara ba ne ba? Ai bayyana sabo ne wannan a makaranta, gidan kowa da kowa. An kama malamin makaranta ya bi yarinya ɗaliba a toilet, ta shiga ya shiga, ta saka sakata suka haɗu a ciki. Kai, ina so in shaida muku wallahi ni ɗin nan akwai shekarar da mun je aikin hajji shekarun baya da suka gabata, Amina, a cikin hemominmu na Najeriya, a wata jiha daga cikin wata jihohi, aka kama wani ya shiga banɗakin mata. Amina fa, akwai wata almujahara bil ma'siya da ta wuce wannan. Ta shiga ya bi ta, ashe hada baki suka yi.
Kirib aka rufe. Ashe wani tsoho yana wuridi ƙarfe 3 na dare ne, yana wuridi Amina. Ya ce kai jama'a, ni fa ina zaune a nan ina wuridi, na ga wata ta shiga kuma wani ya shiga, kuma ban ɗakin nan na mata ne. Aka ce nan da aka ce ƙwarai. Aka buga aka buga suka ƙi su buɗe. Aka haura sai aka tarar da shi da ita suna jifa ana hayaniya, amma zina yake da ita. Almujahara bil ma'asiya. Malam, rashin tsoron Allah ya isa. Ko a kama mutum za a kashe shi, a ɗauki hoto a kashe shi. Almujahara bil ma'asiya. In za ku kashe shi, ku kashe shi a ɓoye, ba sai kun nuna a duniya ba. Ko a yanka mutum ana ɗaukan hoto, almujahara bil ma'asiya. Ko a gana mutum azaba har ya mutu, almujahara bil ma'asiya. Da haka ya ku al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, don Allah idan kuna son zaman lafiya da kwanciyar hankali da yalwatar arziki da mutunta kawukanku a nan duniya lahira, ku daina bayyana sako. Wannan abu da ya faru a jihar Zamfara na waɗansu da aka kama ana zargin su sun yi zina a fili ƙarara, duniya ta gani, kafafen yaɗa labarai suna ta yaɗawa. Wannan abu ya yi muni. Ya Allah, kada ka kama mu da laifin waɗannan wawaye. Ubangiji, ka azurta su da tuba. Allah, kada ka sa wasu su yi koyi da su. Ubangiji, ka raba mu da sha'awar sabo. Mabarnatan cikinmu, masu buɗe gidajen barna a cikinmu, masu buɗe gidajen kaɗe-kaɗe da gidajen raye-raye da gidajen waƙe-waƙe da gidajen ainihin luwaɗi, neman maza, neman mata, barna, fasadi, ya Allah ka shirya da su, ka ganar da su. Kun san cewa yanzu a ƙasar nan akwai gidaje da ake buɗewa na kiɗa da rawa da wanka, swimming pool, maza da mata su shiga a fili ana ɗaukan hoto suna wanka. Budurwar yarinya balagaggiya ta kwaɓe ta tsunduma a cikin ruwa, namiji ya yi sufa ya hau gadon bayanta. Yanzu mutanen Najeriya musulmi kuna aikata wannan kuma kuna tsammanin Allah ya sassauta muku? Yanzu mu da muke wannan kuma shine za mu je gaban Allah mu ce muna neman Allah ba mu shugabanni masu tausayi? Muna wannan aikin muna neman Allah ba mu shugabanni masu adalci? Muna aikata wannan fasadin muna jin tsoron Allah ya ɗauke mana sace-sace da kashe-kashe da zubar da jini da ake a cikin mu? Ba mu shirya tuba ba gaskiya. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah gabaki ɗayan ku ya ku mu'minai dan ku rabauta. Kowa ya gyara gidan shi. Kowa ya san cewa baya bari ai sabon Allah a gidan shi, bai bari ai sabon Allah a unguwar shi, bai bari ai sabon Allah kaza. Ina kira ga sarakuna masu mulki a wannan guri, masallaci na fada ne muke yi. Lallai wajibi ne ga sarakuna ku kakkafa dokoki da za ku kare mutuncin shari'a a jihohinku. Dan duk wani basaraki da yake nan arewa, duk rawanin da ya sa albarkacin musulunci ne yake sa rawanin. Da haka muna da hakki a kanku ku kula da dokokin Allah, ku taimaki shari'ar Allah. Ko ba za a yi ba ku faɗa ku ce ba ku yadda ba. Kar ku bari ana saɓo, kar ku bar gidan karuwai da gidan shaye-shaye, matuƙar kuna da iko kuna da dama. Kar ku bari ana sace-sace a fili, ana zinace-zinace a fili, ana ainihin luwaɗi a fili, neman maza. Yanzu a kasuwa kana tafiya sai wani ya taɓa a mazaunanka yana maka wasa, wai shi mai neman maza ne. A fili sai mutum ya zo ya buɗe wayarsa sai ya nuna maka hoton al'auran namiji, yana nuna maka ma'ana shi ɗan hannu ne, shi ma ɗan neman maza ne. In kai ma kai ne kawai sai ya ƙettara maka ido, kawai sai a je a yi. Almujahara bil ma'asiya. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Ya Allah ka yafe mana zunubanmu, Allah ka sa mu cika da imani, Allah ka ba mu lafiya, zaman lafiya a nan ƙasa tamu Najeriya. Allah ka kare mu da karewarka, Allah ka sa aljanna ce makomar mu, Allah ka ji kan iyayenmu, Allah ka ji kan magabatanmu. Allah ambaliyar ruwa da ake ce ya Allah, ya Allah ka takaita mana. Ubangiji Allah wanda suka yi rashi Allah ka mayar musu. Ya Ubangiji wanda suka rasa Allah ka maida musu. Ya Allah ka ba mu arziki, ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha, ka ba mu abin da za mu zauna lafiya. Ubangiji Allah ka ba mu shugabanni na gari. Wannan zaɓe da ake fuskanta za a yi, ya Allah, ya Allah, ya Allah kai mana zaɓe daga gare ka. Allah ka zaɓa mana daga gare ka, Allah ka taimaka mana daga gare ka. Allah kar ka bar mu da wayon mu, Allah kar ka bar mu da bawurin mu. Allah duk mutanen kirki ka taimake su, ka agaza musu, ka yi riko da hannunsu ko da ba su da kuɗin da za su ba wa mutane.
Ya Ubangiji, ka tallafa musu, ka yalwata musu. Ubangiji Allah, ka yalwata musu, ka agaza musu. Ubangiji Allah, ka yalwata mana, ka agaza mana. Allah, ka zaunar da mu lafiya da musulminmu da wanda ba musulmi ba. Allah, ka saukar da arziki a wannan ƙasa Najeriya. Allah, ka kare mu da dukkan tashin hankali, ka kare mu da dukkan bala'i, ka kare mu da wannan zubar da jini da ake, wannan sace-sace, wannan ɗauke-ɗauke. Ya Allah, duk abin da zai tada hankalinmu, Allah ka kare mu. Ya Allah, duk abin da zai tada hankalinmu, Allah kare mu. Allah, tsada da muke fama da ita, ya Allah, ya Allah, ka takaita mana tsada a ƙasar nan. Allah, ka takaita mana tsada a ƙasar nan. Jama'a, dala, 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 dala da ake canja kuɗi a siyo kaya a ƙasar waje ko a yi tafiya, ta yanke, ta tsinke, ta yi gaba. Don Allah gwamnati ta duba lamarin dalar nan, ta taimaka mutane. Idan kun ga al'amari ya yi tsada na kayan masarufi, to wannan tsadar dala fa yana da tasiri, komai ɗaga shi yake. Saboda mu talakawa ne, ba mu san dala ba, mu san mu'amala dala ba, amma a nan ne sirrin tsadar. Idan dala ta karye, in dala ta sauko, kaya amfani da na masarufi yana yin sauƙi. Tsadar diesel, man manya-manyan motoci da ya tsada, wallahi idan wannan mai bai sauko ba, ba yanda za a yi mu samu arhar kaya. Dan duk wani kaya da kuka sani, wannan manyan motocin suke bin hanya suke ɗauko su. To mota ta yi tsada. Mota tana zuwa Lagos da a 450,000, ɗari kaza, yanzu sai an ba da naira 1,500,000. Ba dole kaya ya tsada ba? Mutum yakan ɗauki hayar mota, babbar mota ta kai masa kaya zuwa wani gari 250,000, yanzu sai ya cire naira miliyan guda har da cikin 50,000 ko 100,000. Ba dole a samu tsada ba? Kuma talaka ya yi shiru, ya zuba ido, bai ma san cewa me sababi ba. Wallahi tsadar gas ɗin nan, masifar da yake jawo mutane, wallahi ya fi tsadar fetur. To amma duk ba mu farga ba. Da haka wannan hali da muke ciki a Najeriya, kun ga wannan abubuwa guda biyu, tsadar gas, tsadar dala, to yana da tasiri wajen inflation, tashin gwauron zabi da hauhawar farashi da muke samu a ƙasar nan. Wallahi waɗannan abubuwa. So muna kira ga mahukunta, muna kira ga shugabanni, tun daga shugaban ƙasa har zuwa kansala, ku dubi Allah, ku taimaki talakawa, ku yaye musu halin da ake ciki. Ku dubi Allah, in dai da yanda za ku iya sauƙaƙa wa mutane, don girman Allah ku sauƙaƙa wa mutane. Rayuwa ta yi kunci, an shiga wani yanayi marar daɗi, al'amura suna nema su fi ƙarfin mutane, sace-sace sun yawa, sata ta yawa, fashi yayi yawa, zamba cikin aminci yayi yawa, yaudara da cin amana duka sun yawa gaba ɗaya saboda tsadar rayuwa. Kuna da daman da za ku iya gyarawa, ku yi ƙoƙari ku gyara. Mun sani cewa duk duniya ana fama da tsadar al'amura, amma mu ƙasanmu muka sani dole ne mu yi ƙoƙari a sauƙaƙa wa mutane don su yi rayuwa ingantacciya. Ubangiji Allah, ka yaye mana wannan tsada, ka yaye mana wannan talauci. Ubangiji Allah, ka raba mu da masifa, ka raba mu da yunwa, ka raba mu da bala'i, ka raba mu da fari, ka raba mu da tashi hankali. Ya Allah, duk inda maƙiyanmu suke, Allah ka nesanta mu da su. Allah ka sanya mana katangar ƙarfe tsakaninmu da abokanan gaba da makiya. Ubangiji Allah, ka ba mu kwanciyar hankali da nutsuwa. Ya Allah, ka kare mu da dukkan wanda yake nufin mu da sharri. Allahumma rudda kaidahum fi nahrihim. Allahumma rudda kaidahum fi nahrihim. Allahumma rudda kaidahum fi nahrihim. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.